Shi sa za ka ga idan musulmi ya riƙe addininsa, yana kuma jin watan izza ta musulunci ya ta zubi islamihi, za ka ga an fi kwaikwayarsa, an fi sha'awarsa, kuma an fi ƙoƙarin a kwaikwayi. Shi sa aka ce mu nan Afirka da musulunci ya tashi zuwa mana, ai ta hanyar 'yan kasuwa izo. Yanzu duk unguwoyin nan namu wanda suke masu tarihi, irin su Alfindiki, irin su Sanka, irin su Dandalin Turawa, irin su waye, an ce ai duk kamar masauki ne na fatake na ƙasashen Larabawa. To da yawa mutane sun karɓi addinin musulunci, in suka zo suka ga mutum ka yi mu'amalar kasuwanci da shi, amma bai cuce ka ba, bai ci amanar ka ba, bai ha'ince ka ba, ya kawo kaya ya bari, ya karɓi naka ya tafi, bayan shekara ɗaya ya dawo maka da kuɗin ka cas bayan baka taɓa ganin sa ba. To in ka ga ina wani abu sai ka ce wannan me? Sai ce wannan shine musulunci, shine addinin. Sai ga an karɓi addinin musulunci. Ina ba zan manta ba, wani gari, malam, ina jin ka manta, wani gari da ake cewa da shi Kucigoro a Abuja, can shekarun baya, lokacin matar wannan bawan Allah attajirin nan, Alhaji Ibrahim, Ahmad Ibrahim, Allah ya ƙara masa lafiya. Ai da kai muka taɓa zuwa gurin, aka je kawai gaisawa aka yi da su, aka raba musu sabulu. Ba fi mutum biyu, uku, huɗu ko biyar suka karɓa ba, ragowar gaba ɗayan suka dinga suka ce mu ma mu yi, mu ma mu yi, wato mu ma za mu shiga addinin musulunci haka. To sai ka ga akwai ƙabiliya a wajen mutane da yawa na karɓa addinin musulunci. Matsalar mu ƙoƙarin da za mu yi mu ɗan turza don mu tallata addinin musuluncin, shi isa ake samun matsala.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.